Sabon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar a mulkin soji ya ba da wani umarnin gaggawa ga sojojin ƙasar tare da sanarwa duniya cewa Nijar ta ce za ta harbo duk jirgin saman da ya ratsa sararin samaniyar ta ba da izininta ba. A dai jiya ne shugaban ƙasar ya sanar da rufe iyakokin ƙasar da kuma sararin samaniyar ƙasar kan zargin cewa ana yunƙurin shigowa a kawo masa hari. Sai dai shugaban ƙasar ya ba da sanarwar gaggawa inda yake cewa ƙasarsa za ta harbo duk wani jirgin saman da ya kuskura ya shigo mata ƙasa ba da izinin ƙasar ba, kamar yadda sanarwar ta fito daga shafin jaridar Damagaram Post wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan a harbo duk wani jirgi da ya yi kutse ya shiga Jamhuriyar Nijar, ko kuma ba kwa goyon baya? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.